Dai ƙungiya ce tamu ta mata ta jihar Katsina suka tsayar da ni wannan takara saboda sun na cancanta a ganin su su fito da ni in fito wannan takara domin in zama na yi representing matanmu a Katsina Central.
Ko da a wurin tsaye wadda takara ne, wace irin fafutuka kike cikin jam'iyyar APC ke ga cewa a wurin tsaye da takara ma an ba mata wannan kaso 35 ɗin ya fito?
Muna bi ta yayin da za mu yi da waɗanda suke kunnen sauraro, muna gaya musu. Kuma yanzu kaga lokacin siyasa ma ya taho sosai da ake ganin za a shiga cikin zaɓe na canza su shugabancin ƙasar nan. Muna son mu dinga naɗe su da cewar in sun hau ɗin me za su yi mana wannan abubuwan da muke so. Duk muna yin haka tunda muna tare da su waɗanda muke ganin cikin ikon Allah su ne za su shugabancin ƙasar nan. Ko jiya na je Edo da Delta State da mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo, wanda kuma muna fatan insha Allah shi ne zai zama shugaban ƙasa ba da daɗewa ba.
Matakin da ake ciki dangane da zaɓe na, ko in ce takara ta a Gombe, shine muna da iya ƙoƙarinmu, tunda ba wani ba ne ya tsaya mana, ba kuma wani muke da shi ba. Tafiya ce wacce muke yi ta rashin ubangida, tunda ka san normally wasu za su ce suna da godfather a tafiya. To mu Allah kawai shi ke tsaya mana, kuma burinmu na gyara shine dalilin da ya sa muka fito. Manufofina sun tafi akan hidiman mata da yara da matasa.
PDP ita ce jam'iyya wadda ta yi aikin da ba jam'iyyar da ta taɓa yi a ƙasar nan ta Najeriya ba. Idan ka duba duk ci gaban da Najeriya ta samu, daga jam'iyyar PDP ne. APC ba abin da suka yi illa su ɗan renovation, ya kwaskwarima.
Kowa ya san jam'iyyar PDP ta yi kukan kura akan rashin ci gaba da koma baya da almubazzaranci na kuɗin al'umma, wanda kuma abin da ya sa dama ta sauka aiki na. Babu wata gwamnati da ta taɓa zuwa ta yi aiki tsakani da Allah irin na jam'iyyar APC yanzu a ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari.
Muna kuma baki ƙoƙarin mun jajirce in harkar delegates ce, mu ma muna bi mu gani har Allah ya ba mu sa'a mu cimma burinmu. To, ka gani shi maganar a ce PDP ta tsaye da mutum ko APC ta tsaye da mutum, duk yana a wurin Ubangiji. In Allah ya yi mu ne Allah zai tsaida, to Allah zai tsaida mu. In kuma ba mu ba ne ba, to za mu ɗauki abin a ƙaddara ce daga Ubangiji.
Kamar yadda ya zama na mata mu ba a cika ba mu dama ba, ya kamata shugabannin jam'iyya, mu dai ba wai son kai ba, a ce sun janye mana wani kuɗi da za mu biya domin sayan fom ɗin nan. Tunda yanzu ne muke hoɓɓasa, muke ƙoƙarin mu ma mu fito mu taimaki al'umma, kuma su ma kansu mazan nan sun sani idan muka kasance a wannan matakin da muke ƙoƙarin mu kai kanmu, su ne da nasara.
Da Allah ya ba wa mata ikon zuwa har su kai wannan matsayi na karɓan fom ko sayan fom, ina ga insha Allah an fara samun sauyi. Allah zai ba da ikon mu cimma burin namu a matsayin mata, a matsayin iyayen al'umma gaba ɗaya, insha Allah.
Idan ba a ba mata haɗin kai ba wannan karan, to gaskiya za a ƙara rubtawa halin da ba a ma taɓa shiga ba. Wannan hali da aka shiga na yanzu duk hada ba a ba mata chance ne kan su shiga harkar mulki. To idan ko suka ce za su ƙara tauye mu mata, su ƙara irin hana mata su participating cikin harkar mulki, to matsalar da za a shiga ko za ta fi wadda aka shiga baya gaskiya. Mata za su shiga ƙalubale, za su shiga wahalhalu na rayuwa worse than halin da suke ciki yanzu. Kuma gaskiya mata za su yi fushi.